Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wato hutun takaitaccen lokaci da muka tafi, wadda kuma yanzu shirin namu zai je ga zagaye na biyu za mu ce.
Ko zagaye na ƙarshe.
Yawwa, saboda bakonmu ɗan samu jinkiri.
Ya zo a makare Wanda kuma ba ɗabi'arsa ba ce. Bari mu fara bari mu fara wanke shi.
An dai samu matsala
To a yau bakon namu Dr. Abdullahi Suleiman, wanda masani ne na harkokin siyasa, tattalin arziki da tsaro, kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da shi.
Barka ku da safiyan yau.
To masha Allah, yau ka makara, wanda dama na ce bari mu fara wanke ka ba halin ba.
Haka ne, yau da gobe sai Allah.
To madalla. Mu duba labari ɗaya saboda lokaci ya yi mana halinsa. Da mun yi alkawari za mu buɗe layuka ga masu kallon mu, amma yanzu mu yi sharhin wanda tun da kafin ka zo ni da Abubakar ma mun sarke muna ta takaddama akan menene makomar wannan takaddama da ake ta yi ga shi shugaba Tinubu. Shin zai iya rasa kujerarsa akan wannan badakala, duk da dai makarantar ta fito ta ce ya kammala, amma yanzu inda matsalar take shine ya gabatar wa hukumar zaɓe da wata takarda da ba ita ce makarantar ta bashi ba.
To kai ya ka kalli da ka bi diddigin wannan labari?
To, Alhaji Umar Fara Abubakar, barku da safiyan yau. Jama'a na gida, to a gurguje in muka duba wannan shari'a, abin da aka kai kara a kanta ake shari'a.
Na'am.
Karan da aka kai shine Tinubu bai je makaranta ba a Chicago, jami'an Chicago.
Haka ne.
To da aka bididdige, aka bincika, aka kwakulo magana, magana ya kai magana har aka je can Chicago, kasan Turai, abin nan America. Yau sun fito cewa ya zo makarantan, ya fara ga farko har ƙarshe, kuma da ya gama an ba shi takarda.
Eh, ƙwarai.
Sai yake buƙata cewa ya yarda wannan takardan da aka bashi, yana so a sake bashi wani takarda. Su kuma suka ce ba sa maimaita takarda sau biyu, in an baka an baka kenan.
Eh, haka ne.
To kaji abin da aka kai kara nan, abin da zaka duba cikin hikima da basira, abin da ake nema a kotu yanzu a Najeriya, sun ce bai je makarantan ba. Magan sun je sun bashi certificate, abin da ya mika ma INEC yake nuna cewa ni na ji shabar shi Tinubu ya je makaranta, kuma ga abin da ya samu. Abin da ya samu ya ba a takarda bai samu saɓani da abin da ya samu a cikin magana jami'a din ba, university din ba. To kaga an samu balance kenan. Ya je na ɗaya, na biyu, abin da aka bashi bai karyata ba, bai kara ba, kuma bai rage ba, ko ba haka ba? Ya zo daidai kenan. To me matsala a nan yanzu? In ma takardunsu sun bata, ba wanda aka bashi ba ne ya ba hukuman 'yan zaɓe INEC. Abin da ake ciki a Najeriya, in kana da takarda, takardanka ya bata, za ka iya ɗaukar photocopy ɗinka, ka je kotu, ka je ka yi rantsuwa, sai a maka stamp ɗinka. In aka maka stamping, kaga ya zama kamar original kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
To in dai haka wanda ya
Kuma makarantar ma za ta sake baka wani.
ba ta sake baka wani takarda ko ta nuna ko dan leta haka. Shikenan. To abin da ake buƙata nan, duk wannan zancen an riga ƙuran an riga an kwantar da ita. Ita dokar mu na nan ta Najeriya, ɗan Tinubu ya je kotu ce ga abin da ya samu, gashi gashi, ko photocopy ne, inda aka bata stamp na kotu ya rantsuwa cewa daidai ne, nashi ne, to shikenan, an gama magana.
To dakta, kamar abin da kamar kace misali rantsuwa ɗin nan, duk wannan matakan misali zai iya ɗaukan su, ko da ma misali makarantar Chicago za iya in ya gabatar ya samu, kamar yadda shi wannan ɗan takara na PDP misali ya samu umarnin kotu kan cewa a bada takardu, wataƙila shi ma inda ya bi can ta umarnin kotu din za a ya gabatar musu ya yi rantsuwa kan cewa ya bata, wataƙila a bada ma a sake fidda masa da wani sabo. Amma matsalar shine ana ganin bai bi waɗannan matakan ba har ya zama kuma gashi yanzu ya zo ya zama shugaban ƙasa.
To a nan abin da za mu duba na farko, wannan jami'a ta ce ba ta bayarwa sau biyu. To mu a nan wurin akwai abin da muke kira to whom it may concern. In aka baka certificate ɗinka, ga wanda ya dace ya duba, za a ce wane ya yi makaranta a nan, ya yadda takardarsa, za ka yi police report, ka je ka rantsuwa kotu. In ka gama wa'annan, sai ka je ka gabatar da shi a makarantar da gama, sai a baka. Yanzu ba za a baka wani certificate ba, a'a, to whom it may concern za a baka, wane kaza ya yi jami'a kaza, ga abin da ya samu. Ka gane ko? To wannan yana nuna matsayi cewa ka riga ka yi jami'a, kuma ga abin da ka samu, first class ne, third class, second class, sai a rubuta shi, amma ba certificate ba ne. To wa'annan takardun rantsuwan da ka yi da police report ɗin nan shi yake nunawa cewa takardun ainihin certificate ɗinka ya bata, amma ga makaranta sun baka to whom it may concern, yana nuna cewa ga kayan makarantar kuma ga abin da ka samu, amma wannan ba certificate ba ne, shaida ne cewa kayan makarantar. To ni a wuri na, a gani na, yanzu nan in Tinubu ya je, yan Chicago su ce ba sa sake ba da abin nan wani certificate, kuma za su iya baka to whom it may concern ba. To yanzu nan abin da ake ciki shine duk wanda yake so ya bincike a kanka ya kira mu ko ya tuntube mu. Akwai Ya nuna haka kenan, da zance ya zance ga sun fito sun yi magana kansa, ko ba haka ba?
Ya nuna haka kenan.
To abin da ake ciki yanzu nan kawai, wannan zancen da aka yi a kansa ma kawai wannan ma ya ishe Tinubu hujja.
To amma ya zai yi da wannan takarda da ake ganin shi ya shirya kayansa a kwamfuta maimakon ya samu to who it may?
Ai shi ne ke gaya maka yanzu nan abin da ake ciki, in shi ya shirya, kamar yanzu nan na gama a Bayero University ko na yi abin nan a Nigerian Defense Academy, to sai na je na rubuta, ba su bani ba, su ba sa bayarwa. To abin da zan yi, ina da photocopy ko na rubuta abin da zan samu, zan je kotu, ko ba haka ba?
To da haka ya kamata tun farko
In ya je in na je kotu na rantsuwa a kai abin da na samu ne, in dai kotu ta yarda kan rantsuwan da na yi, ta buga mata stamp bayan na yi police report, to ban da matsala.
To amma kamar shi bai
Kamar shi ana ganin bai yi ba.
To wurin nan za a ce akwai matsala.
In bai yi ba, to akwai za a duba matsayinsa a Najeriya. Akwai abin da ake dubawa, sai a sa doka ita ta yi ma mutum sanyi.
To kamar misali a duba alfarma kenan.
Kamar misali, Abin da ake dubawa za a duba
Kamar wannan za a iya kwatanta shi da na Salisu Buhari, tsohon kakakin.
Wannan ba in kotu Kotu za ta iya dubawa cewa eh, wannan kuskuren da ya yi ba wai ya je ya ce bai je bane, ko bai je ba ya ce ya je bane.
Ba iri ɗaya bane.
Na ɗaya kenan. Ba wai ya ƙara ko ya canja sunansa ko ya ƙara wani abu kai bane. Kuskuren da aka yi shine abin da aka ba shi ya buga cewa hujja ne, amma bai je kotu ba. Kan wannan za a iya ce ya biya wayansu kuɗi. In dai kotu ne.
To amma
Ka gane ko? Za a ce ya biya wayansu kuɗi, kuɗaɗe haka. In ya biya, sai ya koma kotun ya je ya rantsuwa. An riga ma ya rantsa, a mai stamping, shikenan, magana ta tafi.
To amma kamar data misali, idan aka duba misali tanadin ita doka na kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar aka duba ta fassara abun da ake cewa misali kamar yin abu na bogi ko jabu ko forgery a turance, kamar sashen 465 ya bayyana cewa misali kamar duk abin da aka zo aka gabatar da shi wadda kuma ya zamana aka bincika aka samu ba daidai ba ne, walau takaddu ne, walau rubutu ne, walau kuma a asalin na gaskiyan ne, amma aka je aka canza wani abu wanda ya saba da na asalin, duk ya nuna kan cewa wannan ana kiransa a matsayin gabatar da abu na jabu.
Forgery.
Ba ka ganin misali hakan zai shafi wannan matsala tasa?
A'a, tsaya in gaya ma, Abin da za mu duba a nan, abin da ya gabatar daidai yake da abin da aka bashi da yake nan, bai ƙara ba, bai rage ba. Amma ainihi abin da ya bayar, in ya gaya musu cewa ita hukumar zaɓe, certificate ɗina, takarda da aka bani a Chicago ya ɓata, in ya gaya musu ya ɓata,
To ya sha.
Wataƙila ya samu mafita.
Ya samu mafita. Ya gaya musu ya ɓata, ga wannan na kawo hujja ce abin nan. To kuskuren da aka yi na biyu, ka gane, in ya gaya musu ya nuna mai ya samu mafita na ɗaya kenan. Na biyu, duk yadda aka yi, in bai ƙara ba, bai yi ƙarya ba, ba abin da aka canja a ciki, to ba za ka iya hukunta shi akan forgery ba.
Ya ce first class, in misali in ya ce first class alhali second class.
Class ya samu, kaga shi dan za a samu forgery. Kaga in bai haka ba, to abin da ya ba daidai ne, daidai yadda ka bani haka na basu, amma ba wanda kuka bani bane, wanda ku bani ya ɓace, ya bata, saboda kun ce ba za ku sake bani wani ba. To ka je ka yi rantsuwa a kai.
Bai yi ba.
Wato shine.
To kaga wuri ɗaya ne, kuskuren ɗaya ne, bai je ya yi rantsuwa ba. Ka yi police report, sai ka yi rantsuwa, sai ka buga jarida. Akwai newspaper publication, lots of document.
Eh, haka akwai Eh, haka.
Wa'annan guda uku za ka yi, ka yi police report, ka yi newspaper publication a jarida, ka nuna cewa abin nan ya bata, ya bata, sai ka je kotu, ka je ka yi oath of office, oath of abin nan, za ka je ka yi ruwan rantsuwa a kotu. In ka yi rantsuwan nan a kotu, to shine za a baka takarda cewa kai kaza, kai kaza. Wannan abin da ya riƙe ba INEC, sai ya hada duka, sai ya ba su.
Kuma kaga wannan duk zai yi shi ne kafin ya je ya gabatar wa ita hukumar zaɓe.
gabatar. Shi ne gaya maka yanzu nan laifin da ya yi, rantsuwan nan da bai ba, shi ne kawai da wayannan tsare-tsaren. Za a iya ce wannan kuskuren da ya yi a ɗan adam akwai da ajizanci. Wani ajizi ne na ɗan adam, za a yi mai kuskure a ce ya biya wayansu kuɗaɗe, ka gane ko, saboda mukamin da yake riƙe da shi. Amma yau a yanzu nan shi shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, president, bai yi ƙarya ba. Da yake
To amma kuma misali idan kuskure ne kamar a dokan Najeriya namu na nan, kamar ta ce misali ignorantia juris non excusat, misali ban sani ba ba hujja ba ne, ko kuma misali kuskure na yi ban sani ba, duk ba hujja ba ce ita kawai tana
Ce ya je makaranta.
Yes, akan cewa abin nan
amfani da abin da aka gabatar mata ne.
Ignorant of the law is not an excuse.
It's not an excuse, yes.
Ka baka sani ba, amma akwai plea, akan duba temper justice with mercy. Su kuma suka faɗa haka, ka gane ko, za ka duba wannan shari'a din da raunin cewa ɗan adam akwai ajizanci. Kai shari'a, kai mai shari'a, za ka duba yaya yake, za ka duba yanayi. In ajizanci ne ɗan adam, sai a yi mai afuwa bisa tsarin dokan kuma. Akan yi afuwa a cikin irin wannan, in ba da gangan yayi ba, in ba yayi din yayi sata bane, ba yayi din ya rufe wani abu, wani ƙarya bane, a'a. To yanzu nan duk abin da aka nuna, aka duba a nan tsarin doka, abin da ake so a duba, me yake so yayi wanda na mumunta muna na abubuwa, shi ake dubawa.
Abin da ake cewa in mutum ya committing crime, kana so ka yi sata ne, kana ka yi ƙoƙarin yin satan ne, kana da aniyan yin satan ne, ka yi ne ba ka yi ba, amma kana da aniya. Wannan ba ko yawa duk za a duba.
Ko yunwa ce ta sa ka kai
Ka ɗauki abinci.
Ka gane ko? Wannan akan dubawa duk ga baki ɗaya. To in bai da aniya, kuma ba aniya ba ne, kuma bai yi ba, nan ba zancen sata a ciki, bai yi ƙarya ba, duk abin da ya yi daidai ne, amma bai bi tsarin da ya kamata ya yi ba. Tsarin nan da bai bi ba, to nan za a duba sai a yi ma afuwa.
To dakta, bari mu buɗe layuka kai tsaye saboda masu ko mu ɗauka yawa.
An ja lokaci.
Assalamu alaikum, saboda lokaci yayi tsawo. To masha Allah, da wa muke tare? Muna jin ka.
Barka da safiya. To.
A faɗaɗa, da fatan ba za a faɗaɗa ba. Eh wallahi, da fatan za a yi mana ahuwa. Eh.
Amin.
Allahumma. Na.
Sunana Awwal Abubakar Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Na.
To Umar Gombe, kun ɗauki batutuwa duk da dai a gurguje, bari mu fara da batutuwan da ya ɗauki ɗimi, wanda kuma muna sa ran Allah ya da mu NPDP. Wannan batutuwa zai zama mana alhairi, zai zama sanadiyar da za mu ƙwace mulki a hannun wannan gwamnati wanda ta yaudar ɗan Najeriya, ta yi mai ƙarya, ta yi mai rumba-rumba, ta yi mai ta yi kaci baka ci ba, don dama Tinubu musa zargi, muna zargin bai ci zaɓe ba. Yawa kuma kawai rumba-rumba ne aka yi mana da sai ba kuma INEC ta sa muka tsaya muka sakankance, ta ce mana tana da wata rumbu, ashe rumbun ba komai a ciki sai yunwa, dan yunwa muke cikin yanzu muka sakankance. Umar Gombe, makarantar da Tinubu ya ce yayi, mu je ma a yayi. Yau idan na ce na yi makaranta yau kamar a Zaria a Barewa College.
A ba mu je ma a yayi ba, ai makarantar ta ce yayi.
Ai ina hankali Umar Gombe, kai ma da APC ne, ai na gane ka. Idan yanzu a ce yanzu Umar Gombe, yanzu a ce yanzu a nan Barewa a Zaria, ni yanzu Awal Abbas na yi Barewa, sai na ce na yi Barewa, amma cewa result ɗin da na ce na fita da shi, result ɗin ba haka ba ne, ko akwai wani abu da na sauya a dokan INEC. Duk abin da ya zama cewa requirement ɗinka, tsarin karatun da kai da duk abin da kai, abin da ka san kana da shi shine za ka mika. In aka ga canji kalilan, in ba wani doka ne ka je kai wani affidavit ne ko wani abu ne aka samu abin nan ba ya saba da abin da ka nuna, wannan kujerar naka ta tashi aiki. Kuma in Allah ya yarda, wannan makaranta da ma rumba rumba ne, kuma insha Allah muna sa ran Allah da kotu za ta yi adalci, za ta ɓaci kujerar, za ta ba wanda ya ci, Alhaji Atiku Abubakar, saboda dama APC yan yaudara ne, sun yaudara ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya na cikin fatara, yana cikin kunci, ba ruwa, ba wuta,
To a faɗaɗa, muna godiya, muna so mu ɗau waya uku ko huɗu ne sai
Allah ya bai da bako gida lafiya. Awal Abu Safa da daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To a faɗaɗa ya ce wai ni ɗan APC. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello?
Alhamdulillah.
Eh, na'am, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. To ina ga kamar yau dai
Sunana Musa Abubakar ɗan Malikin.
To ɗan Maliki, yau wayar taka tana tangarɗa kaɗan. Kuma gashi ba mu da lokaci.
Ka fito a lokacin.
Yawa, to bismillah.
Wataƙila za ka je kotu ne daga nan da a matsayin ka na ɗan jarida za ka wuce kotu.
Bismillah ɗan Maliki, kana da mintuna 2 na.
A ai ko a yanzu a fitar wayar nan ta kada wannan babban bakon nan, kun kai shi kaza, ko yanzu za a yanke hukunci, Tinubu ya faɗi.
Ya faɗi ko?
Wallahi Tinubu ya je kasa, da ya zo ya ce bai da laifi ne, gashi kuma ya koma yana faɗan kuskure da inda za a same shi a naɗe shi. Muna fata duk da lokaci bai da yawa. Wannan mu yanzu ma an yanke hukunci a tashan.
A'a, ba mu yanke hukunci ba. Ba mu yanke hukunci.
Wannan babban bakon ku na she yanke hukunci. Ya ce an same shi da laifi. Da kuma ya ce babu laifi ko kaɗan.
A'a, ko baka fahimce shi ba ne.
Lafiya da Maliki Fito, na fahimce shi, na fahimce shi. Tashi lafiya da Maliki Fito daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya.
Ai hukunci ya riga ya yanku.
Dan Maliki, ba mu yanke hukunci ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya gajiya?
Suna na Kamis Hussein Adam, ina kira daga jihar Kano.
To Kamis, kwana biyu.
Allah sai godiya, Umar.
To.
To madalla, sai ka ɗan ɗaga murya kuma kana da mintoci 2.
To, ni abin da zan ce akan wannan takarda da ake takaddama akan ta, Umar Gombe. Ina tunanin akwai raina shi kan shi kundin tsarin mulki na ƙasar gaba ɗaya. Sannan kuma akwai raina 'yan ƙasar ma gaba ɗaya akan wannan. Babban ɗan siyasa kamar shugaban ƙasar Najeriya ne, ba za a ce wai akwai wata doka ta ƙasa da wai ba bai san ta ba, ko kuma akwai wani sashe na
Ba ma jinka sosai.
Ana ji na?
Yawa, eh, bismillah kaɗan.
To, abin da nake faɗa, ba wata doka ko kuma wani sashe na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da mutum babba kamar Tinubu za a ce bai san ta ba. Saboda haka ina tunanin akwai raini a cikin wannan abu. Saboda idan za a ce farko an ce bai je ya yi report ga 'yan sanda ba, ko kuma an ce bai je ya yi rantsuwa a kotu ba, to ana nufin ya manta ne ko kuma ya bari ne daga nan. Ba zai yi wa ce wai bai sani ba. Don haka mu muna tunanin kamar ya san dama cewar ko da irin wannan abun ya fito, akwai wata ƙofa da yake ganin zai iya biya. Wanda muna fata ya kamata a ce an tsaurara, an bincika, an bi duk wata hanya da ya kamata a bi domin a tabbatar da adalci. Domin idan manyan 'yan siyasa kamar su suna raina kundin tsarin ƙasa, suna taka abin da suka ga dama suna haka.
Haka ne.
Gaskiya abun ba zai mana kyau.
Hamis, ƙwarai da gaske. To muna godiya da wannan gudumawa taka. Bari mu ɗaga waya ta ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka ka dai a Oga Habu Oga mai kantin sauƙi.
Gaskiya ne.
Ba mu da isasshen lokaci, bismillah kawai, kana da minti 1.
Yau shiga da kai ka ban sha'awa, kuma ka shiga yan abin nan yan kawo
Na lauyoyi ko?
To masha Allah, ita lauyoyi. Amma dai muka ma hoto a TV ba ga waki dai ba, yanzu dai muka hoto a TV.
A'a, to masha Allah.
To ni yanzu wato kan zan koma nan jihar mu ne ta Katsina.
Eh, farko muna jajanta muku bisa wannan ibtila'i da ya faru
da ya same mu, yan bindiga waɗanda suka zo jami'a gwamnati ta jami'a nan suka zo suka yi awon gaba da mutane guda uku. To kullum in ka je na bugo waya a wannan gidan rediyo ina kawo korafe-korafen tashin hankalin da ke cikin jihar Katsina ya wuce duk inda kuke tunani. Mu da muke cikin jihar Katsina mu muke gani, kaga a ce a shigo cikin birni, a ce a shigo tun da ai makarantar tana cikin birni, a zo a kwashi al'umma, a zo a tafi da su. Kuma jami'an nan akwai jami'an tsaro a gefe gefen ta, akwai su, amma a zo a tafi. To kaga mutanen da ke cikin karkara, irin ƙananan hukumomi waɗanda suke ciki, kaga ai wannan sun kaga zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ya kamata duk irin tsaron da ake cewa ana samowa a ƙasar nan, tsakani ga Allah ƙarya ne, ba a samar da shi gaba ɗaya. Shine kwanaki ma har na bugo muku wa yake cewa da jiragen da aka ce za a so wa'annan jirage masu tashi ɗin na yaƙi ɗin nan guda uku da Tinubu zai so, da a so wa'annan jirage a kashe wa'annan maƙudan kuɗin, gwanda a ce a kwashi 'yan banga, 'yan sa kai a cikin wa'annan, musamman wa'annan jihohin namu guda biyar: Kaduna, Zamfara, Sokoto, Katsina, Birnin Kebbi. A sami 'yan banga akalla kusan kowace karamar kuma a samu mutum 500 500, ana biyan su naira 50,000 50,000. Su waɗannan mutanen ko an harbe su da bindiga, bindiga ba ta kama su. To in aka yi haka shine za a iya shawo kan wannan abun, amma akan yadda gwamnati ke cewa tana yin wannan abun, gaskiya ba ta yi. Ya kamata a ce da gwamnati.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya.
Ya kai inda ya kai, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, ba mu da isasshen lokaci. Dan Maliki ya ce kayan hukunci.
Ai Dan Maliki shi ka san babban dan siyasa ne. Yadda kawai za su hau kujera suke nema. Abin da ake ciki zan gaya maka, duk Najeriya su sani da mutanen gida. To nan ba ma yanke hukunci, muna so mu ilmantar da mutane su gane cewa saboda nan gaba ba a san wa zai sama ba. Amma a nan ƙasan muna ganganci da zancen siyasa, musamman manyanmu. Wannan ganganci shi Tinubu ya yi, ka gane ko, har abin ya zo mai haka, ya ga cewa ai ba komai, yana da lokaci, ba abin da zai faru, ba wani na canja wani abu ba ne, ba wani abu da za a kai ni abu nan ko abu kotu ko gidan yari da shi ba ne. Abin da yake gani ke zaka ɗauka haka ba wani abu mai ƙarfi ba ne, shikenan har ya kai ga haka. Shi ma bai san abin da zai sa har a kawo gaban jama'a Bainan nasi a ƙasa ta ara irin wannan zancen akan kowane zaka ya kamata ka bar shi. To abin da muke duba kuma, duk abin da za ka yi duba, in dai ka tsallaka wani kujera ko wani matsayi a Najeriya, ka dinga dubawa meye matsayin doka, constitution, akan wannan abin da za ka yi. Ko ka salo kai a ƙauyenka, duk abin da za ka yi, ko tsakaninka ne da matanka da yara, yanzu kai councilor ko ce local government chairman, kan ka je kai abin da zai ka fito da ka kai da kai. A'a, ka duba ko tsakaninka da matanka ne, me doka ya ce? In zancen nan ya fita waje, da jama'a za su ganka, da wani ido za su ganka, ya za a ji wannan zancen? To abubuwan da muke kuskure kenan. A gurguje, ba mu yanke hukunci ba har ila yau. Ina gaya ma jama'a su duba, wannan ba zancen siyasa ba ne, zancen kotu ne da Tinubu an kai kara. Za a duba duk wayannan university ɗin me ta ce a kansa. Abin da za a duba kenan. Ba za a iya manta da takardar da ya kawo. Me ita university din za a ce ta kawo report akan Tinubu yayi ko abin da ya samu, ko za a ce to yanzu abin da aka fitar da shi daga university din ya shanye duk abin da Tinubu ya bayar. In dai daidai ne.
Shari'a ta juya, za a iya samun.
Za a iya samu haka. Sace tun da university sace ya yi gashi ga abin da suka bamu, to da abin da jami'a ta kawo da shi za mu yi aiki yanzu nan. Dama muna buƙata jami'a ta yi magana ne. To da abin da jami'a ta yi, za mu yi abin na yanke hukunci. Ta ce ya yi makaranta kuma ya samu certificate ɗin nan gashi, kuma ya ce ya samu, bai ƙara wani abu kai, to shikenan, ya yi daidai, ta ba wani matsala nan.
To
Na ɗaya kenan. Na ɗaya gefe ɗin, in lawyer ɗin suka ce bai bi due process ba, ko ba haka ba, shi ne ke gaya maka, sai a duba ce to ya biya wayansu kuɗi. Abin da za mu
Amma kana ga bai kai a tsige shi?
Bai kai a tsige shi ba. Wannan ba laifin da za a iya ce a tsige mutum ya ne. Matsayin kujeran za a duba a shari'a, a tsarin duk abin kundin tsarin Najeriya, akan duba yaya nauyin mutum yake. Na ɗaya, abin da ya sa yanzu nan in ka je aka ɗaura mutum, za a ce wane kaza ya zo ya tsaya mai a samu a belinsa. To kaga ba kowa za ka iya kai je belin mutum ba. Na ɗaya kenan. Akwai matsayin da za ka kai ma za a ce a'a, wannan kaza self abin nan identification, kai kanka za ka iya belin kanka, ba komai, an bar ka kan self identification. To akan wa'annan maganan, to yanzu nan Tinubu shine shugaban ƙasan mu. Duk abin da za a kan shari'a ɗin nan, in aka ce bai yi, aka tsige shi, to yana da alaka da yadda za a kalli Najeriya a duk duniya ga baki ɗaya.
Dama wani
matsayin shugaban ƙasa, ka gane ko? To saboda haka
su kotun koli da cewa ba su cika ma kallon shari'a ba, sun fi kallon maslaha wannan.
Shi ne ke gaya ma abin da ake ciki, abin da zai duba foreign policy din Najeriya. Ko da yau ka tsige shi, ka sa Atiku Abubakar, ka gane ko? To da wannan idan da aka tsiga shi, Tinubu ya dinga kallon Atiku Abubakar, shi ma ba mai gaskiya bane, ya kasancewa shi ma mai da din ba zo kan nashi bane, ka gane ko? Saboda haka duk sai mu rufa mu kanmu asiri. Abin da za a yi shine ita kotu za ta duba, sai a gyara zance, a fitar da shi, a ci gaba da abin da ake. Abin da bai yi ba, sai a ci a je a gyara.
To dakta, muna godiya. Malam Abubakar bai yadda da wannan magana ba.
To masu kallon, saboda lokaci kuma, duka duka shirin na sharhin jaridunmu na wannan safiya a nan zai dasa aya, sai kuma mu tara a gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu ne wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda masanin harkokin a siyasa da tattalin arziki har ma da tsaro, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A madadin sauran ma'aikatan mu baki ɗaya muke ban kwana da ku. Ku tare mu a gobe a daidai wannan gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma'assalam.